أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى الطاهرين. A cikin bayanan da suka gabata mun yi bayani kan abin da ke ba da ma'aunin kimar kaya da ma'aunin mallakar kaya a taƙaice sosai, gaskiya matuƙar takaita kuwa, saboda bayani ne mai yawa amma muka takaita shi. Yadda musulunci ya ƙoƙari ya muhimmantar da mallaka da kuma aiki na farko da yake ba mutum mallaka, amma ba abin da mutum ya mallaka ba shi sura ta musamman baya sa ya fita daga mallakarsa, yayin da kuma ya saba da wannan. Suna ganin wanda ya je haƙo zinare misali, in ya zama nasa, to in ya kai wa wani ya zama da shi dan kunne ko sarka, ya zama na wanda mai da shi dan kunne ko sarka. Yadda musulunci ke cewa babu wani bayan da za a yi bawa abin da wani ya mallaka ya zamanto hakkin wancan da ya mallaka. Idan misali za ka gini, ka siyo yashi da siminti, yashi da siminti naka ne. Idan ka kira mai yin bulo sai mai da shi bulo, su a wajen su bulo ya zama na wanda ya yi bulo, saboda shi ya mai da shi surar bulo. Yayin da musulunci yake cewa bulo na shi wanda yake da yashi da siminti ne, kuɗi za ka ba shi, za ka ba mai bulo da siminti kuɗi ne, hakkin wannan mai kuɗin aikin da ya na yin bulo shikenan. A musulunci kenan. Yayin da su suke ganin wanda ya bulo ne zai ba wancan kuɗin yashi da siminti ya yi gaba, ya zama babu ana kenan. Ta yadda in zai siya sai dai sai bulo hannun wannan kenan, wannan sai hannun wanda ya bulo, sai hannun shi. Wannan ya saba da theory ɗin musulunci na communist da sauransu dai. Amma yanzu abin da yake muhimmi shine ladan aiki. Idan mutum ya aiki a biya shi ladansa. Yawa akwai abubuwan da suke taimakawa wajen haifar da yin aiki. Abubuwan asasi da suke haifar da yin aiki, ko da ke kafin ladan aiki mu zo mu yi bayanin wa'annan abubuwan, yana da muhimmanci. Abubuwan da suke asasi wajen samar da yin aiki, wato wajen samar da kaya, wajen yin abubuwa, wajen yin kera su ko haɗa su ko sarrafa su da yin su a kamfanoni da sauransu. Musulunci yana ba wanda ya aiki mallakar abin da ya aiki a kansa na natijar abin da ya samar. Idan kai gona, kai noma, gona ta zama taka. Yauwa, idan dai wannan abin da kai amfani da shi naka ne tun farko, ba na mutum ba, iri naka ne. Da za ka je ka ɗebo irin wani mutum kai shuka, sai ya biya ka ladan me? Ladan shukar da ka yi. Iri shuka ta zama tasa. A gane wannan. Amma idan iri naka ne, kai ne mai shuka, mai iri shi yake mallakar shuka. A gane wannan. Saboda haka wanda yake da mallakar abu, ko ka ba shi wata sura da kai shuka ta fito wani abu ta zama, ta fito da zangarniyarta, ta fito da jikinta, karanta ya fito yi tsayi, ta yi 'ya'ya, wannan ba mai da ita taka, ko da ta canja da wata kala na cirale, saboda iri ba naka ba ne. Saboda haka idan kai aiki da abin da yake adatan na wani tun farko, to nasa ne. Amma idan kai aiki da abin da yake tun farko mallaka ka ne, ka bashi wani shakali, ka bashi wani hai'a, ka ba shi sura, still da yana nan naka. Saboda haka wannan shine bambanci a gane. Idan abu na wani ne to na sani, amma ɗaukar kayan wani domin gyara aikinka baya mai da aikinka ya zama na wani. Misali, fatanya wani ka ɗauka kai noma, baya mai da wannan noman ya zamanto nasa, sai dai ka bashi kuɗin fatanya. Yawa, da ƙasa ta wani ce ka gyara ta, abin da ka yi akan ƙasar na wancan mutumin ne, sai dai biya kala da aiki, ko ya ce in ba ma izini zai ce ka rusa kayan ka, baya so, saboda ƙasa ta su ce. Amma idan ƙasa ta ka ce ka kira mutane sai aiki a kanta, to shikenan sai ka biya su ladan aiki. Saboda haka wannan idan nau'in yadda ake samun abu, nau'in yadda ake samun mallakar kayan aikin da aka riga aka aikin su, wato finish goods, abubuwan da aka riga aka sarrafa aka yi su. Tunda mun riga mun gama magana da raw materials, raw goods da sauransu, abubuwan da suke ɗanyu. Yanzu muna magana abubuwan da an sarrafa su an yi wani abu daban ne. Na farko aiki, yawwa. Na biyu biyan lada. Na farko aiki haya, na biyu biyan lada. Wanda ya kwadago ko kodago, ya danganta da yadda ake ce mishi da Hausa, wasu ce kwadago, wasu ce kodago. Wanda ya kwadago yana mallakar sakamako.
Wanda ya musharaka yana mallakar sakamako. Ya ake mallakar haƙƙi, ya ake mallakar albashi? Idan mai gona ya kira mutane suka noma a gonarsa, zai biya su kuɗin aiki. Idan kuma a gona ce ta mutane daban-daban suka yi tarayya kan wani ya kawo iri, wasu su kawo su yi ban ruwa, wasu su yi noma, wasu su yi wannan, to wannan zai zama musharaka ce tsakaninsu. Misali a ce an raba kuɗin iri 10,000, mutum A zai kawo kuɗin aiki 10,000, mutum B zai kawo kuɗin ban ruwa 10,000 da gyara shuka, mutum B C zai kawo. Haka sai su hada, sai su shuka da wannan kuɗi, sai su saya, kowanne sai ya kawo abin da aka ce kawo, sai su fitar da wato riba, sai su raba riba tsakaninsu, so da suna tarayya a cikin wannan abubuwa duka. To mai aiki yana da wani abu, mai aiki yana da hanya biyu. Misali wanda ka kira shi maka noma, kana da gona ka kira shi maka noma, kuna yin yarjejeniya guda biyu. Zai aiki, zai shuka, gonan nan za ta girma, za ka biya shi kuɗi kaza. Wannan hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu zai iya cewa zai aikin nan, shuka za ta fito, amma za ku raba, ku dai ku raba rabi da rabi, ko ku raba kana da 60% na da 40%, kana da 20, kana da 50-50, ya danganta da yarjejeniya. Wannan musulunci ya bar shi ƙarƙashin hannun yarjejeniya ne. Amma akwai bambanci tsakanin wannan abubuwa guda biyu. A na farko zai karɓi ladansa, yawwa, ba ruwansa da hasarar da aka samu, ba ruwansa da abin da aka samu, shi dai ya aikinsa. Idan aikin sai gonarsa misali, sai ambaliyar ruwa ya zo sai ya tafi da abin da aka samu, ba ruwansa, za a biya shi mai ladan aikinsa. Amma idan aka yi abin nan, aka yi gona aka samu ta yi kyau, amma kuma kafin a ɗebe ta sai ambaliyar ruwa ta zo ta tafi da ita, a nau'i na biyu in dai musharaka ne, hasara shi ma ta shafe shi. Hatta da nau'in bankuna, ayyukan banki, sanya hannu cikin jari na banki da sauransu, idan ya zamanto da sigan musharaka ne, shi ma hasara tana hawa kan shi da sauransu, ba kamar yadda banki yake a dokar duniya ba a ilmul iktisad. Shi yasa banki yana da ilmul iktisad wanda ake da shi, musulunci yana da mazhabul iktisad kan banki. Ba za mu iya magana kan banki ba, zai ɗau lokaci mai yawa sosai, amma ba ma wata rana mun samu dama kan banki mai magana irin ayyukansa. Duk da ko da yake yana da muhimmanci sosai, domin yau da gobe mutane suna mu'amala da shi, wannan yana da muhimmanci ta wannan ɓangare. Saboda haka musulunci sai tsara ajir ko ujra, ya kuma tsara musharaka. Saboda haka a gane wannan abubuwa guda biyu. Sannan abu na biyu shine abubuwan da suke taimakawa wajen samun ladan aiki ko musharaka cikin abin da aka samu wanda aka fitar na aiki, shine abubuwan da aka amfani da su wajen yin aikin. Yauwa, na daga plow, na dabbobi ne ko ba na dabbobi ba ne, da ho wato da abin nan fatanya, da garma ta shanu ce ko ba ta shanu ba, ko ragar da aka sa domin kama kifi, ko tarkon da haka domin kama gada da sauransu. Su ma wannan suna tasiri wajen mai samar da abin da aka samu. Misali zan ba ka raga, kai kuma za ka shiga ruwa ka yi yawo da shi, sai yarjejeniya su raba abin da za su raba. Sai wannan yana da raga, yana da abin da ƙwaryar da za a kifa a hau, ko katakon da za a kifa a hau, ko jirgin da za a kifa a hau, ko kuma za ku kama kifi, za mu raba tsakaninmu, nawa za mu baka. Idan aiki ne to nawa za mu baka. Idan kuma abin nan ne, yarjejeniya ce kan musharaka, wanda shi ne ya fi dacewa da wannan yanayi bisa ihtiyadi, saboda ya zamanto abin ya zama halal sosai tsakaninsu. To shikenan sai su yi wannan. Na wancan ma na ujira ya halatta, ba wai bai halatta ba, amma akwai abubuwan da suke suna da iskali dangane da ujira gaskiya. Abu na uku, riba kan dukiya. Shi ma yana daga cikin abin da ke haifar da kuɗi da lada. Yana da jari, shi kuma yana da aiki ya bashi, ana ce mata mudaraba, akan za su raba riba tare. Abu na huɗu, ƙasa. Wanda yake da ƙasa suka yi cewa zai shuka, wannan zai bashi, wannan zai abin nan, wannan zai kawo iri, wannan zai aiki. So da haka za mu yi musharaka cikin abin da ya zo, kamar yadda muka ba da misali ɗazu, wannan ma zai yiwu. Yawa. Amma aikin da yake ba a asasin mallaka, wannan yana da wani bahasi daban gaskiya, kamar da muka sani cewa nau'in kasabin dukiya da sauransu, Wanda yake daga mallaka baya fitar da aiki, baya iya sa dan ka aiki kan abin da wani yake mallaka baya iya sa wannan mallakar ta fita daga hannunsa. Kamar mai gona, idan ya zo kuka yarjejeniya za a yi noma akan gona, za a raba. In kai aiki, misali kai kaɗai kai noma akan gonarka, wannan baya fitar da shi daga mallakar gonarsa, kamar yadda baya fitar da shi daga mallakar wani abu wanda gona ta haifar. Wannan abu ne daban, saboda haka yana da muhimmanci sosai. Yawa shi yasa za mu ga a aikin lada an ya halatta ga mutum ya aikin lada ya samu kuɗinsa, kamar ya halatta ya masharaka a cikin aikin kuɗinsa. Kuma musulunci bai yadda da aiki haka nan ba kawai ba tare da ciyarwa ba, ba tare biyan mai lada ladansa ba. Wannan yana da girma sosai. Kamar yadda musulunci ya ƙi riba, riba yaƙi mai tsanani, haka nan musulunci ya ƙi hana mai aiki aikin ladansa. Saboda haka duk wanda ya aiki, kamar ya kawo masa yadi ya masa riga, yana riga, dole ya biya shi kuɗin aikinsa. Ya ce zan biya ka ₦10 idan ka ɗinka wannan riga ko wannan wandon. Saboda haka ya zama wajibi ya biya shi ladan aikinsa. Gyara riga ko kuma idan ka sayo yadi ka ba wani ya maka riga, to lallai riga tasa ce, ta mai yadi ce, ba ta wanda ya ɗinki ba ce. Amma sakamakon kuma ne wanda ya riga ɗin shikenan sai ya ɗauka riga ta zama tasa, shi mai yadi sai dai kawai a biya shi kuɗin yadin da ya kawo. Wannan ba ma'ana a yadda kwaminisanci ya suranta asalin tattalin arziki akan komai aiki ne zalla. Saboda ko da ke su sun aka da wannan, sun ƙarfafa cewa lallai tsarin da suka kawo irin wannan suna so ne su yaƙi mallaka. Halittar da Allah ya wa mutum suke so su yaƙa, dan adam ya fita daga wannan. Suna cewa dan adam an halicce shi alheri ne tsantsa, sai sharri ya same shi, kuma sharri a wajen su shine jin yana da abu, kuma dole ba wanda yake da mallaka wani abu. Ala ayi halin, musulunci ya haramta riba, ya haramta sauransu, ya zo da aiki da ujira, ya zo da aiki da musharaka, ya yaƙi riba, ya yaƙi kuma cin dukiyar mutane ba da yardarsu ba. Wannan shine babban asasin tattalin arzikin musulunci. Saboda haka duk sanda aka yi aiki ko kuma aka yi yarance ko aka yi wani abu, to dole a guji haramci na riba kada ya shiga a ciki. To in Allah yadda za mu dakata a nan da cikin wannan bayani ɗan takaitacce. Za mu ci gaba wani lokaci idan Allah ya kawo mu lokaci na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.